أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. A karatu gaba da karatunmu na Hamziya, yau za mu tashi a shafi na 4. Yau ranar me?
Ranar Litinin.
Yau Litinin a
3 ga watan Jumada Akhir.
A 23 ga watan Jumada Ahir ko?
24.
Hijira Nabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 a 2000 da ɗari
20.
Da 2025. Ci gaba da karatu na Hamziya, za mu tashi faɗin al-Imam al-Busairi da yake cewa a na? Karatun jiya ya tsaya, mun tsaya daidai inda yake cewa shammatatul amlaku idh wada'athu wa shafatna bi qawliha shafa'u. Sai ci gaba da cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama rafi'an ra'sahu, ya zo duniya yana mai daga kanshi zuwa ga sama. Wa fi dhalika raf'u, a cikin wannan ya tabbata cikin wannan daga kai da yayi, ima'un nuni ne ila kulli sudadin, zuwa ga duk wata irin nau'i na shugabanci. An haife shi har yanzu nan ramiƙan, yana mai kafa ɗarfuhu gannansa as-sama'a zuwa sama. Wa marma'ain, kaga abin neman wannan idanuwan, man shine wanda sha'nuhu manufansa al'uluwul ala shine ɗaukaka maɗaukakiya. Zuhurun nujum, haske na taurari, wata dallat ta yi ƙasa ƙasa, ta kusanci ƙasa, ilaihi zuwa garin Makka. Al'arja'u sasanni na duniya ko na garin Makkan ɗin, fa'ada'at sai ta haskaku bidau'iha da hasken nan na taurarin ɗin.
Tara'at.
Usuru Kaisara, katangun Kaisara, ko ka ce ƙaragan mulki na Kaisara ko kuma katanga na ita masarautar na Kaisaran ɗin. Wata ra'at ta bayyana. Man daruhul badha'u, duk wanda gidan shi ke garin Makan a wannan ranar ya raha yana hangen wannan kusur Kaisaran ne. Kusur Kaisara bin Rum, katangu na sarkin Rum Kaisar bin Rum wanda take can Rum din. Wata ra'at ta bayyana. Man daruhul badaha, duk wanda gidan shi ke garin Makka a wannan ranar din ya raha yana hangan wannan usul Kaisar din. Sai ya fada cikin bayani kuma kan shayarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa mu'jizatu, mu'jizozi, laysa fiha an uyunil khafa, wanda laysa fiha khafa'un, babu boyuwa ga ita wa'annan mu'jizozin din, an uyunin ga idanuwa, wa badat ta bayyana fi rida'ihi cikin shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan din ya faru ne lokacin da murdi'atun masu shayarwa abathu suka ƙi ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallama liyutmihi sabida maraitakan shi, maraicin shi. Ƙulna su wa'annan murdi'atun din suna ta cewa ma anna ghana'u, ai babu wani wadatuwa a gare mu fil yatimi cikin wanda yake maraya, bi ma'ana ba za su samu abin biyawa yadda suke so ba. Sai fatatun wata matashiya budurwa min ali Sa'adin, daga mutane ƙabilan Sa'ad, fa'atathu sai ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wacan nan budurwan din matashiyan din, arruda'u masu bayar da shayarwa, kad haƙiƙa abatha sun ƙita, sun ƙi ba ta shayarwa li faqariha saboda talaucinta. Ita da ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka samu yarjejeniya, sai aka bata Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ta shayar da shi. Arda'atu ta shayar da shi libanaha Nononta liban, nonon da ake shayar da shi lokacin da ake shayar da shi, to ana kiran nonon din liban, bara ce ana ce mishi liban, ba sai an ce mishi labanu ba. To da ta yi hakan din, asha'u awakinta fasaqatha, sai suka shayar da ita wa baniha da ƴaƴayenta albanahunna nonuwansu. Ita ta shayar da annabi, ita ma an saka mata ta yi, an shayar da ita da nata zuri'an ne. Wanda su awakan nata asbahat sun waye gari shuwalan suna ramammu, ijafan suna ƙwangamammu, wa amsa sai ga su sun yi maraitu, ma biya sha'inun babu ramammiya a cikinsu, wala ajfa'u babu ƙwangamammiya a cikinsu. Al'aishu rayuwa akhsaba sai ya yi yalwatu inda ha gurin ita Halimatu Sa'adiyya ba da mahalin bayan talauci faƙo, bayan fari da talauci. Hakan ɗin ya faru ne if lokacin da giza'un linnabi, abin kalaci na annabi sallallahu alaihi wasallama gada ya zamanto minha yana zuwa daga gare ta. Ya laha minnatun, minnatun, ya laha minnatun, mamaki na ni'ima ga ita Halimatu Sa'adiya da ya same ta. Laqad haqiqa du'ifal ajra alaiha, an nunnunka lada da sakamako alaiha a gare ta. Min jinsiha du'ifal ajru, an nunnunka lada wal jaza'u da sakamako alaiha a gare ta, min jinsiha daga jinsin abin da ta yi, ta shayar an shayar da ita. Wa iza idan al'ilahu Ubangiji Allah sakhara unasan ya yassare ma mutane li sa'idin ga wani mai daraja, fa innahum su ma wa'annan mutanen din su'ada'u sai su zamanto masu daraja. Alhamdulillah, abin da muka karanta dai Allah ka ba mu ladan shi, kusakurai kuma ajizanci zalin koyo Allah ya fi mana. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. A karatu gaba da karatunmu na Hamziya, yau za mu tashi a shafi na 4. Yau ranar me?
Ranar Litinin.
Yau Litinin a
Jumada Akhir.
A 23 ga watan Jumada Ahir ko?
24.